Ai shi sulhu ƙarya ce, ko ni yanzu sai in tanadi abin zo na faɗa, kowa ya ɗauka ita yaɗawa. Ba wanda ya san me aka yi tsakanin madugunmu, ba wanda ya san me aka yi tsakanin abokinsa ne Bola Ahmed Tinubu. Ba abin da ba wanda zai ce ga me tsakaninsa, aboki da aboki ne. Allah ya san me tsakaninsu, mu dai ba mu san me aka yi ba. In ma cewa aka yi an yi wata magana, duk daidai ne. Mu dai da mu bari wa'annan mutanen su dawo su ɓata Kano, to gwara ko ma jam'iyyar su ne mu koma su zama bayi a cikinta.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya yi muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa, amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce.
Na zo ne wa al'ummar Najeriya da al'ummar jihar Kano, mazansu da mata, tsoho da yaro, yara matasa da 'yan ƙanana ma baki, na zo musu godiya bisa addu'o'i da suka ringa wa mai girma gwamna na samun wannan nasara a wannan shari'a da aka kai mu.
Na, to amma ana ganin duk da wannan nasara da kuka samu, wai ita wannan gwamnati cike take da ƙalubale a gida da waje, duba da ana ganin akwai waɗanda suka sa rai za su samu wani tagomashi a wannan nasara da aka samu.
To ai tagomashi wani abu ne daga Allah. Shi abu ko a gidanku yake, sai Allah ya yi kana da rabo za ka samu. Kuma ita gwamnati abu ce mai faɗi, kuma abu ce mai rabo. Domin idan Allah ya yi kana da rabo, baka shigo ba ma sai a nemo ka a yi da kai. Kana ciki kuma baka da rabo, komai san da ake ma ba lalle ne kai ba, amma dai ka ƙudirce ka yi harkar ne don Allah, ka yi harkar ne don a taimaki al'umma, shi ne maganar gaskiya.
To wasu suna ganin maimakon yi wa al'umma abin da yake na ci gaba bayan nasarar da aka samu, wai za a bige ne da ramuwar gayya ga waɗanda ake ganin sun yi ba daidai ba.
To ai wanda bai san Kwankwasiya ba ne zai faɗi haka, da wanda bai san tsarin Abba Kabir Yusuf ba. Ko ni ɗin nan da na yi ke tafiyar Kwankwasiya shekara da shekaru, ko ni na kawo saɓani akan abin da yake ƙuduri na Kwankwasiya, ba zan ji da daɗi ba. Wanda kuma yake ko ma ba tafiyar mai ba ya zo da abu na gaskiya, ita tafiyar Kwankwasiya aba ce mai tsari kuma za a karɓe ta hannu biyu. Ka ji dalili.
To amma ana ganin an ce wai ana zargin waɗanda kamar kuke zargin sun raba ƙafa duk za ku sutale su. Ba ka ganin wannan kamar shi ma dai ramuwar gayya ce?
To kai ka yarda da zama da munafiki? Ai ba ramuwar gayya ba ce. Lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ina tare da munafukai, Allah kuma ya gaya masa munafukan, amma aka ce a ɗau mataki da su. Mu ba ramuwar gayya za mu yi musu ba, za mu bar sa inda suke, amma duk wata harka tamu ba za su ji ba, za a yi da su ba. Magana ta gaskiya, domin zama da munafiki ba shi da rana, ba shi da amfani, domin Allah ma ya la'anci munafiki. Shi ne dalili. Domin ni wannan tun lokacin da aka kai ƙara, ni ko ɗarni ban ji a jikina ba. Da aka ce an ba da ƙara ta farko, gabana bai ji komai ba. Aka ce an ba da ƙara ta biyu, ban ji komai ba. Ka ji dalili.
To amma ana ganin ai lokacin da aka ce wancan tsagi su suka yi nasara a kotu ta biyu, kun shiga wani ruɗani, kuma kai gashi yanzu kana cewa ko ɗar a jikinka.
Ka san girman Allah, wallahi wallahi sau uku kenan ko shekara nawa tun 2019 da aka yi zaɓe, Abba ya ci zaɓe, aka yi mana abin da aka yi mana inconclusive. Ni na san wannan ranar za ta zo. Ni ban san gaibu ba, amma idan kana da ilimi, kana tare da mutane da suke rijalu, me rijalu, wayanda suka san Allah, Allah ya san su, za su gaya maka irin abubuwan da ke ba boka ba ne, ba malam ba. Akwai mutanen da Allah ya yarda da lamarinsu. Lokacin da aka yi zaɓen Abba, aka je aka yi abin da aka yi, a gama aka yanka. Akwai bawan Allah da yake zuwa daga Burkina Faso, Batijjani ne. Na je gurinsa na ce ai mun yi zaɓe, ba zaɓa ɗaya ce ta rage ba mu ci ba. Wallahi da ya kalle ni gare na ɓace, sai ce ba za a baku ba, amma wannan gwamnan naku zai tsaya sau biyu, zai yi gwamna sau biyu, kuma zai yi abin da ya fi gwamna. To ni tun daga wannan lokacin, saboda imani ne ta sadiki ne, mu mun yarda da bayin Allah, abin da suka hasashe suka faɗa har gurin Allah haka yake. Kuma ana rigimar ma, ni na kira shi yana ƙasar sacen Burkina Faso, mutum ne ya fi shekara 80. Da na gaya masa sai ce ai imtihani ne, gwamnatin ku mai kyau ce, za a baku a baku. Ka ji yadda muka yi da shi.
To amma yanzu ma fa ana zargin wai ba don wani sulhu da aka yi ba, wai da nasarar ma ai ba za ta faru ba.
Ai shi sulhu ƙarya ce. Ko ni yanzu sai in tanadi abin zo na faɗa, kowa ya ɗauka ita yaɗawa. Ba wanda ya san me aka yi tsakanin madugunmu.
Ba wanda ya san me aka yi tsakanin abokinsa ne Bola Ahmed Tinubu. Ba abin da ba wanda zai ce ga me tsakaninsa, aboki da aboki ne. Allah ya san me tsakaninsu, mu dai ba mu san me aka yi ba. In ma cewa aka yi an yi wata magana, duk daidai ne. Mu dai da mu bari wa'annan mutanen su dawo su ɓata Kano, to gwara ko ma jam'iyyar su ne mu koma su zama bayi a cikinta.
Kana ganin za a iya narkewa a jam'iyya ɗaya ga kuka su?
A ƙwarai kuwa, amma ka san ai mai maɗi a hannu shi ake bi, mai zuma a hannu kai shi ake bi, ba mai maɗi ba. Domin gwamna shine jagora a jihar Kano yanzu. Duk wani mutum da zai shigo sai ya bi gwamna.
Ina maganar zargi da ake na cewar maganganu da kuke yi na cewar za a ci gaba da wannan rushe-rushe, wasu suna ganin kamar ingiza mai kan turuwa kuke yi, duba da a lokacin da ake shari'ar kamar wannan abin ya so ya zamo tarnaƙi ga wannan gwamna.
Shi rushe-rushe kamawa take. Duk inda yake da gini a makaranta, duk inda yake a masallaci, duk inda yake a gurare masu muhimmai na gwamnati na al'umma ba a yi shi akan daidai ba, gaskiya za a ci gaba, ba za a ƙyale ba.
Ba ka ganin wasu kuma za a ƙuntata musu, musamman ga ci gaban jihar Kano ɓangaren kasuwanci?
To ai mu tun da muke neman yaƙin neman zaɓe muke faɗa, kar ka sai abin da ba daidai ba, kar ka yi abin da ba daidai ba. Allah ne yi mu da su wanda aka yi wa rusau ɗin da mu, ai duk gaba ɗaya mun taimaka, da mu aka zaɓi gwamnati, kuma su sun sani. Idan kuma ka zo ka gani, za ka ringa gani mu ne 'yan kasuwa, mu ne a kasuwa da yawa. Ni ina zaune da mutane, 'yan uwa da abokan arziki masu arziki. Idan an kawo mutum, ni na ba shi shawara ce kar ka siya, kuma mutum ya ƙi siyi. Gayi kowa sai ya zo ya ce maka ai shawarar da ka bani na ji daɗin ta, ba don komai ba, kaga yanzu Allah bai jefa ni a bala'i ba.
Da yawa suna ganin wai duk wannan murna da kuke yi akwai buƙata a ce ko kun matsa kun bar ta sai nan gaba saboda ƙalubalen da ita wannan gwamnati za ta fuskanta.
To na ƙalubale ne da ita? Ai abu ne na shiri. Mu kuma gwamnatinmu a shirye take, komai namu a shirye yake, a tsare yake. Baka ga a kwana 100 da i ba, aikin da i na kwana 100 ya fi na shekara 8 ɗin Ganduje, saboda komai ne a tsare yake, a rubuce, daki by daki ake bin sa. Shi ma mai girma tsohon gwamna Abdullahi Umar Ganduje haka aka bashi wannan blueprint ɗin. Ita Kwankwasiya blueprint ne da ita. Duk wanda ta tsayar a shugabanci, blueprint ɗinta zai hau. Yanzu baka ga a cikin kwana 100 an kai yara 1,001 karatu ba? Sannan 'ya'yanku an biya musu kuɗin NECO da abin da ku ɗin nan gidajen rediyo, 'yan jaridu kun sha yaɗa yara su ta kuka a rediyo ana neman taimako da gudunmawa a biya musu.
Maganar ƙasashen waje fa, an ce wani kasuwanci ne aka kulla a gurin.
Dawa dawa aka kulla kasuwancin?
Ma'ana an yi ne domin wata riba ta fito wajen kai su ɗin.
Ko ma me aka yi, an yi daidai. Dalili kuɗin al'umma ne kuma 'ya'yan talaka ne. Kai, akwai aboki na ma da musu muke, ɗan Gandujiyan ne. Billahi allazi la ilaha illa huwa, da ɗansa aka kai Indiya wannan tafiyar. Da kansa na ce ka je ka yi godiya. Ita ni ban san abin da zan ce da wayannan mutanen naku ba.
Ana zargin fa duk masu jar hula ce, watakila wai duk 'yan Kwankwasiya ne suka mamaye gurin, ba al'ummar jihar Kano bai ɗaya suka samu wannan tagomashi ba.
To bari in gaya maka, lokacin da ma mai girma jagora Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso yake kai 'ya'yan mutane, sai da na je da result ɗin ɗana kuma komai ya ci. Na je na sami Rabi'u Suleiman Bichi, lokaci shi ne SSG, kwamishinoni nawa ne suka yi magana akan a ɗau ɗana, aka ce a sa shi a list. Me ake nema? Aka ce duk qualifying ya ci. Amma da aka zo sai da aka sa mutum 500 ba sunansa. Amma university nawa ne yanzu masters degree ne da shi a computer engineering. Ka gani, ba abin da zan ce. Kuma a Najeriya yi Allah da yi ba shi da rabo, ko ni ban matsa ba na haƙura, saboda su Kwankwasiya tsarin da suka ɗauka shi ne tsari da ka yi su da baka yi su ba, uwa ɗaya ne uba ɗaya. Duk ɗan jihar Kano moriyar jihar Kano yake yi. Yanzu baka ga daga jihohin zuwa yara suke ta yi suna yin indigene na jihar Kano ba? Suna yin indigene na jihar Kano saboda mu muke kai yara waje. To da haka nake kira ma da masu yin indigene ɗin su lura, in ba ɗan Kano ba ne kasi masa, su rabu da shi kawai.
Me saƙonka na ƙarshe?
Saƙona na ƙarshe, ina miƙa godiya ta ga al'ummar jihar Kano da fifin da muka yi kira, muka biya gidajen rediyo suka yi mana announcement a fito a tare mai girma gwamna tun daga kwanar Ɗan Gora har zuwa Kano. To mu mun tafi tun daga Zaria har zuwa Kano. Billahi allazi la ilaha illa huwa, dan adam ne. Ni na yi mamaki ba da washe gari mai girma gwamna ya fito harkar faretin sojojin nan, na ɗauka in ya kwanta ma ba zai iya tashi ba. To haka ake son shugaba mai lafiya, shugaba mai kula da al'amuran mutane. Shine abin da nake kira.